A cikin wata wallafa da ya gabatar a yau a shafinsa na X, shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana cewa a iya wannan watan kaɗai da muka yi bankwana da shi, aƙalla sojojin Rasha 20,000 ne suka mutu, yayin da adadin sojojin da ta rasa tun farkon shekarar nan da muke ciki ya kai mutum 112,000 wanda suka kwanta dama, inda ya ayyana rashin daga ɓangaren ƙasar Ukraine ta rasa sojoji guda 8,000, yayin da ta rasa wani adadi na civilians, ma'ana mutanen garinta, a cikin wani hari da ƙasar Rasha ta kai a baya-bayan nan, inda ta harba rocket a kan gidajen fararen hula. Shugaban ƙasar ta America Donald Trump ya ayyana rashe-rashen a matsayin abubuwan da ba su dace ba, inda ya ayyana yaƙin da matsayin yaƙin shugaban da ya gabace shi, wato tsohon shugaban ƙasa Joe Biden, inda ya ce wannan yaƙin shugaba Joe Biden ne, ba yaƙi na ba ne ba, sannan kuma zan yi duk mai yiwuwa gurin ganin na kawo ƙarshen yaƙin a duk yadda ya kamata na yi. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. A cikin shirye-shiryen gabatar da taron 'yan ƙungiyar G20 na duniya wanda za a gabatar a ƙasar South Africa, shugaban ƙasa Trump ya ce yana da matsaloli da ƙasar South Africa, saboda haka baya fatan zuwa wakiltar ƙasar America a taron da za a gabatar a ƙasar, amma ya ce a maimakon haka zai ɗora wakilci na wanda zai wakilce shi. Ya ayyana hakan da ya kan cewa akwai matsalolin kashe-kashe da ke faruwa a ƙasar ta South Africa, inda ya ayyana cewa akwai ƙin jinin Turawan da suke cikin ƙasar, inda ya ce ana bin su ana kashewa, zargin da shugaban ƙasar South Africa ya musanta a gana da yi da shugaban a baya, inda ya ce kashe-kashen yana faruwa ne ba tare da la'akari da ƙabila ko kuma launin fata ba. Ƙasar Spain, Germany da Faransa sun ci gaba da jefa tallafi kamar yadda ƙasar Isra'ila ta buƙata ta hanyar amfani da jiragen sama, inda aka tabbatar Jordan ta yi musu jagora gurin jefa abin da ya kai ton 55 a wannan Juma'a da muke ciki, yayin da ƙungiyar Hamas ta ayyana cewa za ta amince da dawowa kan teburin tattaunawar tsagaita wuta matuƙar aka tabbatar da cewa yunwa ta kau daga yankin na zirin na Gaza, ma'ana tallafi ya isa hannun waɗanda ya kamata a ce sun ya isa gare su. Sai dai a yau ne Sakatare Janar na ƙasa amsa hanyoyin da ake bi gurin ci gaba da rabon tallafin a yankin na Gaza, inda hukumomi a cikin Gaza suke sa ran cewa shugaban zai yi alƙalanci gurin ɗaukan hoton da suka kamata a gabatar ga shugaban ƙasar Trump na Amerika a cikin wakilcin da aka naɗa shi a wannan rana ta yau Juma'a. So amma a wani ci gaban kuma, Sakatare Janar na ƙasar Amurka ya ayyana cewa ƙasashen yamma ko da sun ayyana amincewa da yankin Palestine a matsayin yanki mai cin gashin kansa, hakan ba zai taɓa faruwa ba har sai ƙasar Isra'ila ta amince da wanzuwar hakan a zahiri. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya zargi al'ummar mazauna Gaza, musamman ƙungiyar Hamas, da zargin cin hanci da rashawa, wani abu da ya kira da cewa ganin yanayin da yake faruwa na yunwa a Gaza, ya aike da tallafin dala miliyan 60 a cikin kuɗin tallafi domin a raba wa jama'a. Sai dai har yanzu ya ce bai ga inda tallafin nasa ya shiga ba, kasancewar ana zargin ƙungiyar Hamas da karkatar da mafi yawa daga motocin da suka shiga yankin, zargin da ƙungiyar Hamas ta sha musantawa a baya-bayan nan. So amma a cikin wani jawabi wanda US Secretary of the State Marco Rubio ya fitar a yau, ya nuna cewa duk da kasancewar takunkumin da aka ɗora a kan Rasha na jigilar manta tare da ragowar kayayyakin kasuwanci, ya ce wannan bai wadatar ba, domin shugaba Trump a halin yanzu yana ƙara duba abin da ya kamata ya ƙara ɗora irin waɗannan takunkuman akan masu ta'ammali da siyayya a ƙasar Rasha. Hakan kuwa ya biyo bayan da ya ce takunkumin baya haifar da mai ido, biyo bayan a baya bayan an zargin wasu ƙasashe da siyan mai daga Rasha tare da siyan makamai, wanda yankin New Delhi state ɗin ƙasar India ya gabatar a wannan satin da muke ciki. Ƙungiyar Tarayyar Turai tare da Majalisar Ɗinkin Duniya suna nuna alhininsu a bisa yawan yin zartar da hukuncin kisa da ƙasar Iran take yi a baya-bayan nan, inda aka tabbatar da a farkon shekarar nan zuwa yanzu Iran ta kashe akalla mutane 100 ta hanyar hukuncin kisa, inda a baya-bayan nan ma ƙasar ta sanar da yankewa waɗansu mutane guda huɗu hannu waɗanda aka kama da laifin yin sata. Tun dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta jima tana kiraye-kirayen cewa ɗage zartar da hukuncin kisa akai-akai, musamman ga mahukuntan ƙasar Iran a baya-bayan nan.